نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 17 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan bakwai, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin sharhin baiti na 50 ko da ya ce la ta ko an gane fi haƙƙi sadatin madauko innahum laisu bi ahlin lizzalal. To muna cikin sharhin wannan baiti ne, haka ne? Za mu tashi wa mas'alatul mu'awwizataini ko yau darasi na 52 kenan. Malam yake cewa mas'alar mu'awwizataini, mas'alar falaki da nasu kenan, shine mu'awwizataini, wa kaunihuma min alqur'ani, da kasancewarsu suna cikin alqur'ani ko ba sa cikin alqur'ani. Kana fi khilafun yasirun, wannan an yi dan saɓani dan kankane fi ahadi sahaba, a zamanin sahabbai, haythu zahabat da'ifatun yasiratun minhum, inda wasu jama'a ‘yan kaɗan daga cikinsu suka tafi ala ra'asiha, wannan jama'ar waye shugabansu ma? Ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'udu. Sun tafi ila adami qur'aniyatihima, sun tafi akan wai ba qur'ani suke ba, saboda mala'ika Jibril ya zo cewa ida shi yayi qul, wai faɗi. Dan haka lokacin da Allah ya jarraba annabi ne da tsafi, tsafin nan da matsafa suka yi mar, aka yi kuma mala'ika Jibril ya mar ruqiyya, ya suka ɗauka su wannan kamar ruqiyya ce da aka sanar da shi yayi, dan da an ce qul, dan Abdullahi dan Mas'ud abin da ya tafi akai ma wai in ma tana Qur'anin ba za ka ce qul ba, tunda qul ai umarni aka yi mar da ya faɗa, sai dai ka ce a'udhu kawai, a'udhu bi rabbil falaq, a'udhu bi rabbin nasi, amma ba za ka ce qul a'udhu ba. Ya abin da ya ce kenan shi Abdullahi dan Mas'udu. Ya ce sun man aqada al ijma'u ba'du, sannan kuma daga ƙarshe aka sami ijma'i baki ɗaya ba, aka sami ijma'i baki ɗaya akan cewa an yarda, an gane falaki da nasu tana cikin alqur'ani. Amma tabbas da Abdullahi dan Mas'ud yana ciki da shi da wasu tsirarin sahabbai, tsirari ne a ciki da suka ce kai su suna ganin qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas ba ta cikin alqur'ani. Dan Allah ana ganewa. Amma daga baya ma suka gamsu, suka yadda, aka sami ijma'i. Falaysa li mukhalifin udhrun, a yau duk wani mai sabawa an gane ba shi da uzuri, illa ittiba'a hawan, sai san rai kawai, sai dai bin san rai, wani hirafan an jadatin, sai kaucewa hanya madaidaiciya. Amma tunda an samu sabanin nan, kuma dama ana samu wani ya ce shi ga fahimtarsa, sabon annabi sadis ce aiko lalle tana daga cikin alkur'ani falaki da nasi, shi ma ya sauka daga kan ra'ayinsa ya yadda, kuma duk suka haɗu. To dan me yanzu zaka ce kai kana kan wannan sabanin, alhali su sun daina ma sun haɗu? Kaga ai sai dai san rai shine sai mutum ya dan makalewa, ai Abdullahi dan Mas'ud ya taba cewa ko ya ma faɗa, to da ya faɗa ya sauka da kan wannan ra'ayi, ya dawo yanzu falaki da nasu tana cikin alkur'ani. To me kai kuma zaka kafe akai? Kaga illa bata, an gane kaucewa hanya ce kawai ta gaskiya. Fahazari, dan haka kiyayi fahazari yana daga cikin me ismul fi'il ake ce mar, ina fata an gane, ba a ce ma fi'ili, amma ismul fi'il amrin ne, suna ne na fi'ili na umarni, wanda duk wani suna na fi'ili na umarni za a iya ƙero shi daga fi'ili sulasi, amma ban da ruba'i. An gane, an tashi ba za a ce mar ainihin fi'il amrin ba, sai dai a ce ismu fi'il amrin ne, suna ne na fi'ili na umarni. Shine irin fahazari, ana ƙero shi daga fi'ili sulasi ne. An gane, duk fi'ilin da ya zama sulasi za ka iya ƙero ismul fi'ili daga shi, kamar nan hazari, kuma lalle zai kasance mabaniyun alal me, ala wazani fa'ali, mabaniyun alal sukuni ne, alal ƙasar kai, alal kasarati, mabaniyun ne alal kasara. An gane, shine kamar ka ce hazari, ai asalinsa ihzar.
Ihzar daidai yake da ma'anar ihzar, ka kiyayi, sai ka ce zahabi, ka gani, daidai yake da zahab, sai ka ce kharaji, daidai yake da khuruj, sai ka ce dakhali, daidai yake da udkhul. Da ana kiran irin waɗannan ismul fi'ili, amma ana kero shi daga fi'ili sulasi ne, kamar yadda yanzu dan baka misali, kaga daga dakhala ne, sai ka ce udkhul, sai ka ce dakhali. To duk balaraban da ka ce da shi dakhali ya fahimci shiga ake nufi, daidai yake da udkhul. Yanzu nan hadari fa hadari, ka kiyayi, shine ihzar, ka kiyayi, min alwuqu'i, afkawa, ka kiyayi afkawa, fi fihahi ahli bid'i, tarkon yan bid'a. Fihahi shi ma jam'i ne na fakhu, fakhu shine ainihin tarko, fihahi ya zama jam'i na fakhu. Ka kiyayi afkawa, tirakuna kenan, tarkuna na ahlul bid'i, ahlin yan bid'a, waddalalin da bata, wa zagin da kaucewa gaskiya. Fa inna sahabata, domin sahabbai, hum a'dalul ummati dinan, su ne mafi adalcin al'ummar annabi gaba ɗaya wajen addini. A addini, an gane, a cikin al'umma annabi gaba ɗaya, sabon annabi sun fi kowa adalci, sun fi kowa tsoron Allah. Wa aqawamahum manhajan wa qilan, su ne mafi daidai, mafi dacewa, mafi daidai a wajen hanya madaidaiciya, an gane, wa qilan, su suka fi kowa kuma magana mafi daidai. Magana mafi daidai sabon annabi ne suka fita, suka fi kowa. Wahum hujjajillahi, sabon annabi su ne hujjojin Allah, alal ibadi, akan bayin Allah. An gane, ba ku da wata hujja. Allah ya saukar da hujjarsa akan sahabbai. Duk wanda bai fi sahabbai ba, duk wanda bai fi magana sahabbai ba, ya bata. Idan an je wajen Allah, Allah zai ce ga sahabbai na, ga sabon annabi nan sun zo da addini, su suka zo da duk wani abu na annabi da ya zo da shi, su suka haddace suka kawo mana. Wa naqalatul kitabu was sunna, su ne wanda suka ciro alqur'ani, su suka ciro sunnar annabi. Fahum lin nasu nujumun, su taurari ne ga mutane da za mu koyi da su. Fa kam taqash'at bihim huyumun, da yawa, an gane, hadari, ƙura ta ɗaye ta kauce sababinsu. Duk wani duhun jahilci, ina fata an gane ko, zuwan sahabbai ya tafiyar da wannan duhun jahilcin. Kuma duk wani duhu da kake fama da shi na bata, idan zaka karanta maganganun sahabbai malam, za su ɗaye ma wannan duhun jahilcin. Wantasharat bihim ulumun, sahabbai da sababin su ilimi na addinin Allah ya yadu. Wastaqamat bihim fuhumun, da sahabbai ne duk wata fahimta ta tabbata. Duk wata fahimta in ba ta fahimtar sahabbai ba, babu ita. Da fahimtar sahabbai ne, da sahabbai fahimtar addini ta tabbata. Wa humul ladhina qala fihim an-nabiyyu, su ne waɗanda annabi ya faɗa a kansu, ya ce khairu hadhihi al-umma, fiyayyin wannan al'umma, alqarnu alladhi bu'istu fihim, shine karnin da aka aiko ni a cikin su, zamanin da aka aiko ni a cikin su, waɗannan jama'ar su ne fiyayyin wannan al'ummar da bakin annabi. Summa allazina yalunahum, sai wanda yake bin su, tabi'una kenan, sai wanda yake bin tabi'ai, su ne tabi'in tabi'ina. Anan khairiyya ta tsaya, karni na ainihin 100, shekara ta 120, an gane, 120 daidai. Duk wanda ya riski wannan karnin ya samu cikin wannan ainihin khairiyya din. Su ne sahabbai, su ne tabi'ina, su ne tabi'in tabi'ina. A nan wannan hadisi ya tsaya da ya ce sun mallazina yalunahum, sun mallazina yalunahum, har su uku: karnin sahabbai, karnin tabi'ina, karnin tabi'i tabi'ina. Duk wata mas'ala ta ilimi a nan aka tattake ta, a nan aka gama, sai dai ka je ka karanto kawai. Duk wani magana ta addinin Allah a nan aka gama ta. Wallahi babu wani sabon abu, sai dai abu kawai. Wa qala, su ne waɗanda annabi ya ce la tasubbu a sahabi, kada ku rinka zagin sahabbaina. Falau anna hadakum, da ɗayanku, an faƙa mislu uhudin zahaban, zai ciyar da misalin dutsen Uhudu, amma ba shi zinare ya bayar, ba a ce dala ba, an gane, ba a ce pound ba, zinare ya fi dala mala, an gane, ya fi pound. A ce zinare, dutsen Uhudu, girman dutsen Uhudu da yawansa, haka mutum ya ɗauka ya bayar fi sabilillahi, lam yudrik mudda ahadihim, wallahi ba zai kai ladan idan suka ba da mudu ɗaya ba. Su mudu ɗaya ko da na gero na dawa ake nufi. Wala nasifahu, kai ko rabin mudu ba zai kai ba. Mudu shine cikin tafin hannu.
An gane, cikin tafin hannuna wannan ƙwaya ɗayan shi ake cewa rabin mudu. Idan ka haɗa haka har cikin tafin hannuna ka ɗebo dawa ko gero, cikin da shi ne yake ba da mudu ɗaya. Mudu huɗu shi yake ba da sa'un sa'i, shi ne za mu ce tiyo ɗaya, tiye, tiyo, tiyo ko tiye, tiya, tiya, kwano ɗaya kenan. Da Allah ana ganewa? Eh, to ko rabin mudu idan suka bayar, kai idan ka ba da dutsen mudu zinare kuma su kuma suka ba da ƙwaya dawa masara fi sabilillahi, ba za ka taɓa kamo ladinsu ba. To waɗannan mutanen za a ja da su, su za a zaga malam. An gane, kafirci ne wallahi, zagin su kafirci ne, rabuwa da addinin Allah ne. Humul qawmu, su ne mutane in qalu, idan suka yi magana, suka faɗi magana, asabu, suna dacewa, kuskuren su kaɗan ne. Duk magana da zaba ya gaga sun dace. Nan muka faɗi labarin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'udu, ko ba a nan ba ne? Eh, da aka yi mata tambaya ko? Ina jin a sunan Tirmidhi ne ko? Karatun da muka Tirmidhi ne ko? Eh, hadisin ainihin Birwa'u ko? Bintu Washiqin. Birwa'u a Tirmidhi ne. Birwa'u bintu Washiqin aka yi mata tambaya. Aka yi mata tambaya me hukuncin mutumin da, an gane, ya auri mace bai farlanta mata sadaki ba, bai ambaci sadakin ba, amma ya ce zai bayar da sadaki, aka kulla aure, bai yanka mata sadakin ya faɗa ba, ya mutu, kuma bai jima'i da ita ba, ko bai yanka mata sadaki ba, bai jima'i da ita ba, kuma ya mutu, me hukuncinta? Kowa bai sani ba. Aka za ka tambaya Abdullahi dan Mas'udu, ya ce wallahi ban san hukuncin ba, ku je ku tambayo malamai. Suka ce akwai wani malami a duk duniya sama da kai mu a garin nan? Dan a Kufa a lokacin ba malami kamar sa. Kafin ka taho da Kufa ka zo Madina kuwa tafiya ce da wajen kwana 40. Iraki ake ma magana ba, Iraki da ƙasar Maka. An gane, ya ce ni dai ku je ku tambayo, sai da ya wata guda bai ba da amsa ba, wata guda, saboda malam kada ya garaje. Ya ce duk wanda yake da fatawa akan ta ya zo ya bani, in ya ji nassi kuma ake buƙata. Shi ne ya fatawar daga bakin annabi. Ya ce wallahi ban da masaniya a kai. Da aka yi wata cirin suka ce to an kuma ba wani malami na zama tambaya an ba kai ba. Ƙarshe ya ce to zan faɗa da ijtihadi na da ra'ayina. Ya ce wallahi ban ji daga bakin annabi ba, ra'ayina zan faɗa, ijtihadi na zan faɗa. Ya ce a bata sadakin tamkarta a cikin mata, matan danginta za a duba, sai a ga wance da aka aurar da ita sadaki nawa aka bayar. To irin wannan sadakin in 100,000 aka bayar, ita ma a bata 100,000. Sannan za ta yi gado, na fatan an gane ko? Eh, sannan za ta yi idda. Fatawar da ya bayar kenan. Wallahi malam, a take nan sai wani bawan Allah ya ce to ai shi bai san wannan masala ake tambaya akai ba. Wani sahabin annabi ya miƙe ya ce Birwa'u bintu mai washiƙin ƴar ƙabilan mu ce, haka annabi ya ba da wannan hukuncin, hukuncin da Abdullahi dan Mas'ud ya bayar. Ya ce wallahi ban san akan wannan masala ake ta tambayar Abdullahi dan Mas'ud ba. Na fata an gane. Ya ce ai a cikinmu Birwa'u take, sunan mace ne, Birwa'u bintu Washiƙin al-Ashja'iyya, mu yan kabila Ashja'u. Ya ce a gaban mu annabi ya wannan hukuncin, mijinta ya mutu bai yanka mata sadaki ba, annabi ya ce za a bata sadakin tamkar mutanenta, kabilarta, matan unguwarsu, matan danginsu, sannan za ta yi gado, sannan za ta yi idda. Haka annabi ya ce. Abdullahi dan Masaudi ya ce ban taɓa farin ciki ba irin wannan farin cikin tun da ya zo duniya, saboda ya dace da nassin annabi. Haka ba suke, shine humul qaumi in qalu asabu, su ne mutanen da in suka faɗi magana suna dacewa, in suka faɗi hukunci suna dacewa, saboda hasken Allah da yake tare da su, dacewa da sun zauna da mai haske, sun ɗoɗani haske daga sayyidina Rasulullah. Wa in du'u, an gane, idan suka yi kira ajabu, ana amsa kiransu saboda hasken annabi da yake tattare da su. Wa ina ɗau adabu, idan suka bayar halali suke bayarwa, ba sa ba da haramu, cikin farin ciki da murna suke bayarwa malam. Wa ajazalu, kuma suna bayar da alkhairi mai yawa, ba su da ruwa. Sabon annabi sun gada, sun kwaikwaya daga sayyidina Rasulullahi. An gane da kyau ko? Mutane ne masu alkhairi, kamar yadda annabi zai ma alkhairin da, an gane, alkhairin da baya tsoron talauci. Tunda yanzu a baka dab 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 dab, mutum ya baka dab dab dab, irin motar nan wajen miliyoyi ce, ya baka guda 100, wa zai iya ma wannan kyautar? Akwai wanda zai iya ma? Ya dai baka ƙwaya ɗaya da ƙarfin zuciya ma, ko amma ya baka 100, 500, annabi ya ba da raƙumi 500. Ba su da abin hawa mafi daraja a wannan zamanin irin raƙumi. Raƙumi guda 500 ya ba wani. An gane shi kenan musulunci ya bararraje a zuciyarsa. Da yana kaiwa yana kawowa, an gama da shi wallahi. Tun daga sannan musulunci ya zama tsimma a cikin ruwa. Ka gane, ka ga yayi lubus, shi kenan ya karɓi musulunci malam. Saboda irin wannan alherin ya tafi yana yekuwa, yana yekuwa, jama'a ku zo ga wanda yake kyautar da baya tsoron talauci, sai da na Rasulullahi kenan. To su ma haka suke, haka suke da wannan alkhairin malam. Bahalilu fil Islami, su ne manya-manyan shugabanni a musulunci. Jami'i ne na buhululu. Idan an ce buhululu, sadauki kenan. A Larabawan kai sun ce ma buhululu sadauki kenan, shugaba a cikin mutanensa, shi ake ce ma buhululu da Larabci. Jami'insa a ce bahalilu. Su ne malam manya-manyan baya, manya-manyan mutane ne fil islamin a musulunci. Sadu malam sun yi sama shugabanni ne su. Wale mai kulle awwalihim yawma la ma'arika awwalu, wallahi ba taɓa samun irinsu ba a ranar da za a kwama yaƙi. A yaƙi ba su gudu, ba su taɓa gudu a yaƙi ba. An gane, ba a taɓa samun sojoji ba sadaukai da suka shiga suka kutsa yaƙi da annabinsu irin sabon annabi, wallahi babu. Ba kai ba wani annabi da ya taɓa yaƙi irin annabi. Yaƙi 20, an gane, da bakwai annabi ya yi, duk kuma da sabon nan aka yi. Saɓanin shauran annaba da suka gabata, sai ka ji yaƙi ɗaya ya taɓa yi a duniya, yaƙi biyu ya taɓa yi a duniya, amma an ambace shi kuma. Ina fata an gane, Annabi Musa bai fi so ɗaya ko so biyu ya taɓa yaƙi ba. Da suka ce izhab ko anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, su ba za su yaƙin ba. Amma annabi sai da ya yaƙi ɗaya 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 da kansa, shine kwamandan yaƙin 27. Sariya kuma guda me guda 70 da wani abu, wacce ya aika, ya aiki dakarun sahabbai ya ce je ka kai jagorancin wannan yaƙin, idan ake cewa sariya. Idan annabi da kansa ya fita yaƙin ana ce maka gazawa. Idan bai fita ba wani sahabi ya nada, je ka a yaƙi gari kaza, ba a ce mata gazawa, sai a ce mata sariya. Haka ake bambancewa. Su ne waɗannan bayan Allah. Malam ya ce wa ka'annal hutai'a, kai ka ce hutai'a shugaban masu zambo kenan. A jahiliya malam da musulunci ba a samu wanda ya fi zambo irinsa ba. Ana ce mara hudaya, shine ra'isu, shine shugaban masu zambo, waƙa ta zambo ba wanda ya linka shi. Sai da na Umar ya daure shi saboda zambo da yake yi. Dan shi ya zambaci uwarsa ma, ya zambaci ubansa, ya zambaci kansa, ya zambaci matarsa, ya zambaci yayayensa. To shine shugaban masu zambo, tunda bai ragawa kowa ba, kai zai ragawa? Hudaya kenan malam. Utawihu ma utawihu, ya ce sun ma'awi ila baitin qa'idatuhu laka'i, da matarsa yake ce zan gama garari na a gari in koma gida in tadda yar iska. Laka'i kenan, in tadda yar iska. An gane, ya ci mutuncin kowa. Haka yake gaya wa Sayyidina Umar lokacin da ya ci mutuncin wasu suka kai shi ƙara. An gane, ya kama shi ya soka shi a kurkuku. Shine ya ta kuka, ya ta waƙoƙi da baituttuka, ka taimaka min dan na da yaya, yanzu yayana suna can, an gane, a gida, wa zai ciyar da su? Sai da na Umar aka yi rijejeniya da shi ba zai ƙara ba, an ce bai ƙara ba tun daga sannan. Amma tun a jahiliya yake zambo, da ya zo musulunci ma ya dora. To shi kaga kai ka ce kana yanihim, kai ka ce sabon annabi yake nufi. Hina ƙala, yayin da yake faɗa a cikin waɗannan baituttuka nasa, ya ce yasusuna ahlaman ba'idan anatuha wa in gadibu ja Allah hafizatu wal jiddu. Yace yasusuna, kaga sabon annabi, yasusuna ahlaman ba'idan anatuha mala, ya ce suna shugabantar mutane, an gane, masu hankali, masu nutsuwa, an gane, wanda sukan daɗe suna da ainihin jinkiri, ba su da gaggawa. Anatu, anata an ɗauko shi daga mai rashin gaggawa. Bai idan anatuha, su ba su da ainihin gaggawa malam. Mutane ne masu hankali, kuma suna shugabantar masu hankali waɗanda ba su da gaggawa. Wayin gadibu, idan suka yi fushi, ja alhafizatu wal jiddu, fushinsu babu gaggawa a ciki. Fushinsu sai dai kaga sun zo da abin da yake na nutsuwa da abin da yake na daidai. Saɓanin kowane mutum, idan yana fushi an ce kada ɗau maganarsa, idan yana fushi kada ɗau hukuncinsa, idan yana fushi zai iya zartar da abin da ba daidai ba, amma banda sabon annabi.
Ula'ika qaumun, ya ce waɗancanan ka su ne mutane, sahabban annabi kenan. In banau, idan suka yi gini, ahsanul buna, suna yin gini mai kyau ne. Wa in ahadu, idan suka yi alƙawari, aufau, suna cikawa. Wa in aqadu, idan suka kulla wata yarjejeniya, shaddu, suna riƙe ta da kyau, ba sa saba alƙawari. Yace wannan maganganu da huɗu ainihin huɗu a yi kamar da su yake, domin ɗabi'o'in sahabbai ne. A gaya mun waye yanzu yi alƙawari yake cikawa? Su waye malam? Zai wahala kafin ga mutum mai cika alƙawari a yanzu. Ko in ya gini, ya gini mai kyau, ma'ana in sana'a zai, in wani abu zai yi, baya ha'inci, ba sa ha'inci sabbin annabi. Idan suka yi alƙawari suna cikawa, idan suka yi yarjejeniya suna tabbata akan wannan yarjejeniyar. Sun gada daga ubangidansu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Fa'idatun, wata fa'ida in ji malam, ya ce algibatu, giba, ya ce saghiratun, ana kaddara zunubin ta ƙarami ne, illa in kana fi ahli ilimi, sai idan ka yi giba da mabota ilimi. Duk girman zunubin giba, idan ka yi wa wani, ka yi wa wani giba, shine ka ci naman wani wanda ba ahalin ilimi ba ne, wa hamalatul qur'ani, ba mahaddata qur'ani ba ne, to fa hiya kabiratun, sai mu ce giba kai kankanuwa ce idan wani kaiwa ba ahalin ilimi ba, idan ba ainihin mahaddata qur'ani kaiwa ba. Idan ka ci naman mahaddata qur'ani, idan ka ci naman malamai, giban nan ta zama katuwa. Kaji ba haka wani malami ya faɗa, ya ce ai giba idan ka ci naman malamai, idan ka ci naman mahaddata qur'ani, wannan ita ce zunubin ta ƙato. An gane, kama jara alaihi ibn al-muqri'i, kamar yadda ibn al-muqri a shafi shi fata wanda ya bari kenan, ya ce duk naman wanda aka ci gama gari, an gane, wannan zunubin sa ƙarami ne. Amma ka ci naman mahaddata qur'ani, ka ci naman ma'abota ilimi, ka yi da su, ka yi musu kazafi, ka ci mutuncinsu, wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Yasa suke cewa wai luhumuhum masmumatun, naman su guba ne, dafi ne. Abinda suke nufi naman su dafi ne da shi, duk wanda ya ci naman malami na Allah, ya ci naman mahaddata Qur'ani, wallahi da wahala in Allah bai tankwabar da imaninsa ba. Ka ci mutuncinsa, Allah ya ƙyale ka? Zunubin su gato ne. Malam ya ce zakarahul Hadibu Sharbini, Hadibu Sharbini ne wa Qalyubi da Qalyubi, su suka faɗi wannan fatawa. A Shafi'iyya ne, duk Shafi'awa ne, su suka ce duk wani kwaman mutum da za ka yi da shi, su a ganin su wannan ainihin gibar karama ce. Ai kun gane karatun, duk da cewa mafi yawan malamai abin da suka ce, sun ce giba duk tana da girma, zunubin ta ƙato ne, don sun sa yi da mutum a cikin kaba'irin zunubi. Gaskiya yana ga cikin kaba'irin zunubi. Amma nan yana nuna maka duk girman zunubin, an gane, idan ka ci naman malami ma'abota ilimi ko ka ci naman mahaddata ƙur'ani, to wannan kuma gibar ta fi girma, zunubin ya fi girma. Kamata yi ya ce imin akabaril kaba'iri, aka kamata ya ce yana da akabaril kaba'ir, manya-manya daga cikin manya-manyan zunubai, an gane, cin naman malamai, cin naman mahaddata ƙur'ani. Kaga kuma a nan wajen na sabbai ya fi kawai, domin sabon annabi ma'abota ilimi ne, su ne halil ilimi, su ne mahaddata ƙur'ani na farko, an gane ko? To cin naman su kuma ya fi cin naman duk wani wanda ya biyo bayan su, ya fi cin naman tabi'ina, ya fi cin naman tabi'i tabi'ina, har izuwa yau, har izuwa gobe, babu cin naman su ya linka kowanne. Shine abin da malamin yake so ya nuna mana. Allah ka datar da mu. Sai yau muka karasa sharhin wannan baiti ƙwaya ɗaya da malam ya mana akan ainihin wato ka kiyayi kutsawa wajen cin mutuncin bayin Allah na gari da suka gabata. Kaji ma wani malami, babban malami ma yanzu ya ce shi yana ganin cin naman su min kaba'irul kaba'iri, shine abin da yake nufi. Dan duk malamai sun tafi akan yi da mutane kabira ne, to yi da malamai kenan ko ma da ta Qur'ani, sai mu ce min akbarul kaba'iri, yana daga cikin mafi girman zunubi. An gane, ka zauna ka ringa cin mutuncin magabata, ka ringa cin mutuncin malamai, Allah baya kyalewa. Tun daga duniya Allah yake wulaƙanta mutum. Baiti na 51. Wa taghada an umurin innahu lam yafuz bil hamdi illa man gafal. Wa taghada an umurin innahu lam yafuz bil hamdi illa man gafal. Yace ga wani ladabin, ga wata nasihar da nake ma. Wa taghada, ka ringa kawo da fuska, an umurin, Malamai suka ce na kira ce nan yayi. Kowane al'amari a ringa kawo da fuska a kansa? A ba duka ba ne. Eh, a nan ma suna ganin ya ɗanyi kuskure. Kamata ya ce wata gaza anil umuri. Ku ringa gane bambanci. Anil umuri idan ya sa ma al, to ya fita daga na kira. Ana nufin ka ringa kawo da fuska akan wasu al'amura. Shine hikimar da aka sa ma al. Ku ringa gane karatun kai. Wata gaza an umurin, a nan na kira ne, al nakiratu tufidul umuma. Kuma idan ka'ida, idan Larabawa suka yi na kira yana nuna umumi, ana nufin ka ringa kawo da fuska akan kowane al'amari. Akan wani al'amarin ana kawo da fuska, amma wani al'amarin ba a kawo da fuska. Ka kau da fuska akan wanda ya ci mutuncin addinin Allah, ba a kawo da fuska akan wannan, kaca kaca ake mara. An fata an gane. A'a, wanda ya ci mutuncin ka ne akan kawo da fuska. Kai ma ka kau da fuska akan cin mutuncin da ya ma kowanne? A'a, banda kowanne. Da Allah ana ganewa, shi ma banda kowanne. Idan ya ci mutuncin ka da niyyar kaskantar da kai da wulakantar da kai, kar ka yadda, kar ka yadda nan wajen. Ina fata an gane. Amma in a'a taba ka yi ba da niyyar cin mutuncin ka, irin cin mutunci na tsame me tsame nama ake cewa, ko cin mutunci na watakila kai ya ga ahlus sunna ne, sai yasa yake so ya ci mutuncin ka nan wajen, kar ka ƙyale. An gane? Shine kamar da duk za mu ji bayani malam. Dan haka suka ce a'a, akwai faɗakarwa, akwai gyara. Shi nan malamin na kiraye wata gaba ka kawo da fuska an umurin a kowane lamari, a banda kowane lamari. Idan ga mutum yana son ya ci zarafinka da gangan, ya keta al'amuranka, in kuma ka ƙyale, to wataƙila kuma ka ba da fuska, ka ba da haske, kowa ma zai taka ka. A taka burki a nan wajen. Da Allah ana ganewa, kai ma rama a nan wajen. Kamar wani, ina ba ta an gane, ya taɓa ce min magaji malam hede na gigita, billahi sai na gigita akan hanya, na jiyo na gani malam, sai na ce ai ko ya cancanta a ce da ni malam, tunda kaskanci ne, wulakanci ne. Ya ce min haka. Ya ce ai ko ya cancanta a ce da ni malam magaji, dan na fi shekara 50 na koyarwa. Wanda fi shekara 50 ko yana koyarwa, saboda na fuskanci ya gaya min ne da niyyar kaskanci da wulakanci. Na ce ai ko ya cancanta, domin duk Bahaushe a Kano malam ne. To ni ne ban cancanci a ce min malam ba, ko da ba malam din ba. Yanzu Bahaushe kawai jahili ne typical, amma ce maka ke malam, ko ba al'adar mu ba ce? To ni ne ba za a ce min malam ba, alhali na kai shekara akalla 50 ina koyarwa. Sai ya shiru, sai ya ce yi gaskiya ne. Na fata eh, to irin wannan kar ka ƙyale. An gane, kai ma ya ka taka, in ba haka ba sai a ci zarafinka. To shine, bari mu ji. Ya ce domin innahu, lamarin da sha'anin, lam yafuzu bil hamdi, ba wanda yake rabauta da kyakkyawan yabo, illa man gafala, sai wanda yake kawo da fuska. A ce kai ba za ka rinka kawo da fuska ba, kai komai aka ma ya kara ma, komai ba za ka tsallake kafa ba, kowa ya taka kai ka taka, kai ni ba a taka ni ƙyale, ba daidai ba ne. In ka ɗau wannan ɗabi'ar za ka mutu da bakin ciki. In ka ɗau wannan ɗabi'ar, wallahi yanzu za su kunna ka, yanzu za su samu hawan jini. Allah ka ce kai duk wanda ya ma kai sai ka kwalkwale, sai ka rama, billahi lizi ba za ka yi rama ba a wani jiban, kuma ƙasa za su kai ka. Saboda haka lam yafuz bil hamdi, babu wanda yake rabauta da kyakkyawan yabo, illa man gafal, sai wanda yake kau da fuska. Ka zama ko da yaushe a kau da fuska, a kau da fuska, amma ba komai aka ma baka ce ka rama, kowa ya taka ka ce kai ka rama, wallahi za ka sha wahala. Bari mu je tafsirin. Fa'idatun fa'ida, qawluhu wa tagada da ya ce biduni ishbayin lidadi, ba tare da yawa wannan zadin ishba, ya ce wata gada ko wata gadi misali, ai kaga mu ishba'i wata gada, ai dole akwai alif. Me yasa? Wa asala hadhihi tafa'ila, asalin wannan tafa'ila inda ulama al-arud, a wajen malaman arud, masana waƙa kenan. An gane ko? Waƙan nan ana yin ta a kai tsaye, waƙa asalan ana yin ta ne malam ainihin ɗabi'iyyan saliƙiyan. Masu waƙa suna waƙa ne cikin basirar da Allah ya ba su. Amma da ƙarshe sai Khalilu bin Ahmad al-Farahidi, shine babban malamin lugha, shi ya fara yin ainihin rubutu akan mu'ujam na Larabci. Ya rubuce mana fi'ilai a Larabci akalla wajen 1000, wanda ya ce su ne mafi yawan fi'ili a Larabci. Ya rubuce mana littafinsa mai suna Kitabul Aini, Kitabul Aini, saboda ya ce ya gano mafi yawan fi'ilai, an gane ko, ana samun ainihin harafin ainu a cikinsu.
Yasa ya sa mar Kitabul Aini. To shi ya zauna ya ce ya kamata mu kirkiro ilimin waƙa, inda kai da ba mawaƙi ba, idan ka bi wannan tsarin na ilimi sai ka ringa waƙa, sai ka ringa waƙa, waƙa mai tsari, waƙa mai kafiya, waƙa mai irin wanda ba za a kama ka da kurakurai ba. To shi ne ake kiransa ilmul arud. Shi ya fara yi a kai, ya yi shi a birnin Makka ne, a nan cikin Maka, an gane, a tsakanin Raula, a Raula ta annaba ne ya kirkiro ilimin. Sai yasa ya sa mai ilmul arud, dan ya ce yana daga cikin sunan al'arud Maka. Maka ana ce mata al'arud, an gane. To tunda a Maka ya kirkiro fi'ilin, sai yasa ya sa mar suna irin wannan. Wasu suka ce sababin da ya sa ya kirkiro wannan ilimin, lokacin da babban ɗalibinsa Sibawaihi, Sibawaihi ba ɗalibinsa ne, shi malamin nahu ne, ya fi kowa sanin nahu a zamaninsa, an gane, ya fi kowa sanin lugha. Amma sai aka wayi gari yau jama'a sun tattare sun koma wajen Sibawaihi. Sibawaihi ba balarabe ba ne, mutumin Farisa ne, amma ya zo ya bi ƙauye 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 ƙauye, ya zauna da Larabawa, ya yi Larabci, har ya yi littafin da har yau gaigaye ake a littafinsa, ya samu suna Kitabu Sibawaihi. 07 ne. Duk wani wanda ya rubuta ilimin nahu a littafinsa ya gaigaye. Sai kowa ya koma kan wajen Sibawaihi. Da ya ga haka, shi kuma an daina zuwa koyon nahu a wajensa, an ga sabon malami, an gane, bai ma bakin ciki ba, bai ma hasada ba, bai kwana dare tsakar dare yana jifansa ba. Sai a jefe ka, sai a ce wai wani ma addu'a, jifa ne kawai ba. Eh, je jefe ka kawo ka ce, an gane, bai ma jifa ba. Sai ce bari in kirkiro wani ilimi ne ma da hankalin al'umma zai dawo kaina, shine dalili. Sai ilmul arud, shi kansa Sibawayin sai da ya dawo wajensa yi karatu. Don haka ake so malam, ba ka sa bakin ciki da hasada ba, kai ta cin mutuncinsa, kai ta ɓata shi saboda haskensa ya ɗaga ya fi naka, an gane, alhali ɗalibinka ne. Shikenan duk inda ka zauna majalisi ka ci mutuncinsa, an gane, wai don ka sun koyar da darajarsa, ɗaga za ta ƙara yi. Ba a yi wallahi, kai ma yi wani abu da za a ƙara dawowa gare ka. Haka aka ce Khalilu bin Ahmad al-Farahidi yayi. To shine yake gaya ma asalin kalmar ta'ada, an gane, wazanin fa'ilatun ne. Huzifa min hasaniha, sai aka share na biyu daga ciki, an gane, a sakin wanda yake daurarre, wa huwa alkhabanu, illa ce ana ce mata khaban. Wannan ya karanta ilmin arur zaka sani, an gane. Ba zan gwagwan walin bashi na a nan ba, dan ba za a gane ba. Dan Allah ana ganewa. Wa kazalika sabi'uha, sai aka share na bakwai ma, wa huwa ma yusamma indahum bil kaffi, shine abin da suke kira a wajen sa al kaffu, shi ma min ayubu, yana daga cikin aibubbuka na ainihin wato kafiya ne. Fa asbahat, sai kafiyar sai ta zamo fa'ilatu maimakon fa'i fa, sai aka share wannan alif din, shine asakin din, an ga ya ga ce fa, kaga an share alif maimakon fa, fa'i la tu, kuma ton a nan wajen shine asabi'u din. Na bakwai ba shine nuni ɗaurarre ba, sai aka share shi, sai ta koma fa'ilatu, illa ce wanda akasarin waƙa ana samun irin wannan illolin. Sai da suka zubo su illolin, ina jin wajen illoli guda bakwai ne wanda suke shiga irin waɗannan auzana ɗin, sai su koma daga fa'ilatun, kamar yadda an share, an gane, alif ɗin nan, sannan an share nuni, sai aka ce fa'ilatu, shine wata gada ɗin maimakon fa'ilatun. Wata gada, inda ka ce wata gada zai zamo ala wazana fa'ilatun. Dan Allah ana ganewa? Sai aka canja, sai ta koma fa'ilatu, shine wata gada. Ana ganewa? Ma'anar abayatin, ma'anar baitittuka, fa'idatun fa'ida, yuqalu lil ushri, ana faɗa ga ushuru a ce ashiru ai, wali tus'i, ana faɗa ga tusu a ce tasi'u, wali sumuni saminu, wa hakaza, haka ake faɗa, ma da thuluthu, wai banda sulusi, fala yuqalu lahu thalithu, ba a ce masa salisu. A fadahu Abu Ubaidin. Me fa'ida kawo wannan? Wai ai a ka'idar Larabci akan canza kalma ta koma wata kalmar, kamar yadda can aka ce daga tagaza, shine fa yake makaratun, daga tagaza aka ce tagaza, ashe ba laifi ba ne, tun daga da tusu ne sai a ce tasi'u, daga sumuni ne sai a ce saminu, daga ushuru ne sai a ce ainihin ushairu, wanda ya ka ɗauka kai ka ce ba daga ushuru aka ɗauko shi ba, ashe waccan kalmar ma an saba ana yi a Larabci. Yunabbihu nazimu, mai tsara waƙan nan yana faɗakar da mu ne, fi hazal baiti, a wannan baiti, Ala ahamiyati taghaful wa taghadi, akan muhimmancin kau da fuska malam, an gane, da ɗauke ido daga kan al'amura ko daga kan wanda ya ma kuskure. An zallatil akharina, daga tuba-tuban wanda suka yi ma laifi. Wannan ana buƙata. Kar ka zama duk wanda ya ma laifi ka ce wa kai ka haike mar, ka nuna ma kamar bai ba, kawai ka share, sai ka ga yana ganin ka da kima da martaba. Ya san yi ma laifin, amma da ka zo kawai ka share. Fala yutaghada, amma fa walakin sai dai laisa an kulli zallatin, kaji ba ya ce ba a kawo da fuska akan kowane kuskure. Ina son zai wa malamin nan gyara da ya ce wata gada an umurin, a'a, ba akan kowane kuskure ba ne ake kau da fuska. Walaysa li kulli ahadin, a'a, ba kuma ana yafiya ga kowa ba ne, ba ana kau da fuska ga kowa ba ne. Kama yufahamu, kamar yadda akan iya fahimta min qaulihi, daga faɗinsa da ya ce an umurin bitankirin da na kira shi, yadda ya nuna ana iya yafiya ne ga kowa. A malam, ba iya yafe wa kafiri, balantana kafirin ma kafirin da yake rigima da ku, kafirin yaƙi. Ba a iya ƙyale ɗan bid'a yayin da ya bayyanar da bid'a, a ce a kawo da fuska a ƙyale shi. Wataƙila zuwa i kawai ya zazzage bid'a kuma ya ci mutuncin ka kai halin sunna, ko ya ci mutuncin sunna, shine sai a ƙyale shi, shi ma a yi majalisi a kansa a diran mar. Ba a yi a ce rabu da su, a ba a yi. Ya ce kai fala yi tagada, ba a ƙauna fuska an ihanatin muta'ammada, ga wanda yake so ya wulaƙanta ka da gangan. A in ya wulaƙanta ka cikin kuskure ne, amma ya wulaƙanta ka da gangan ka ƙauna fuska. Fiha izdira'un wa intiqasun, a cikinta akwai reni, sannan akwai tauye kimarka da darajarka. Masalan a misali, ba a ƙauna fuska akan wannan. Falaisa haza min khuluqil kurama'i, hakan ba shi daga cikin ɗabi'o'i na masu kima da mutunci. Wala hulama'i, hakan ba shi daga cikin kima da daraja ta masu juriya da haƙuri. A taka ka da gangan ka ƙyale, a ci mutuncinka da gangan ka ƙyale, a'a, ana nufin cikin kurakurai. Wannan ɗabi'a ce ta annabi. Mutumin da ya zo bai san darajar ka ba, bai san ƙimar ka ba, sai ya haike maka, sai ka kawo da fuska kawai. Amma mu yi wa wannan ya san ƙimar ka, ya san darajar ka, amma ya haike ma, ya ci mutuncinka, ba a kyalewa. Kama kala sha'iru, kamar yadda wani mawaƙi ya faɗa, ya ce sa asbir an rafiqi in jafani ala kulli al'aza illa hawana. Kaji ba? Ya ce zan yi juriya, zan yi haƙuri an rafiƙi daga abokina in jafani, yayin da ya mun wauta, ala kulli al'aza, akan duk cutar wanda yake mun, illa hawana, sai idan kaskanta ne. Ba a jurewa kaskanci, an gani, in kaskanta ne wannan ba zan ƙyale ba. Wa amma taghafulu, amma kaga kau da fuska, amma yumkinu taghadi anhu, ga abin da ya kamata a kau da fuska, an zal min zallati al-akharina, na tuba tuban wasu mutane daban, wa huwa al-akasaru, wannan shine abin da aka fi so, shi yafi yawa, haka aka fi so yafi yawa. Fa huwa min shiyamil kirami, yin hakan malam yana daga tada ta mutanen kirki. Wa shama'il al-izami, halaye ne na mutane masu kima da daraja. Fa innahum la yastaqsuna fi huquqihim, su ba sa kwalkwalewa akan haƙƙinsu dan baka ba su ba. Haƙƙinsu ne da ya cancanta a ba su, idan ka zo ka taka haƙƙin nasu baka ba su ba, ba sa bin diddigi akan sai sun kwalkwale, wallahi sai an san kimata, sai an bani kimata, ba sa yi, ba sa yi. Wala yuhufuna fil mudalabati biha, ba sa takurawa wajen sai sun nemi haƙƙinsu. Wala yatatabba'una, ba sa bibiya. Wala yatadaqqaquna nazara, ba sa daƙaƙe, ba sa ainihin daƙaƙe nazari, su ainihin bididdigi fi a khata'il akharina, wajen kurakuran wasu, wazallatihim, da tubatubansu, yadda aka bi kuskurensu, yadda aka keta su, yadda aka bi kuskurensu aka yama didi, su ba sa bin kurakuran mutane su ce za su yama didi, ba sa yi. Sai ce to wane tun da ya bi diddigi na ya ci mutunci na, ni ma na bi diddigin sa na rama, ba sa yi. Bal yatajawazuna, kawai suna kawo da fuska ne, wai afuna, suna yin rangwame. Haka mutanen kirki suke. Wa hadhihi sifatul muhsinina, wannan ita ce siffar masu kyakkyawan aiki, haka Allah ya ce. Kama kala ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a yayin da suke cikin wadata da yayin ma da suke cikin tsanani, cikin kunci.
Wal kazimin al ghaiza, su ne masu haɗiye fushi. Wal afina anin nasi, su ne masu yi wa mutane afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah ya sanya waɗannan mutane daga cikin masu kyakkyawan aiki. Sai Allah ya ce Allah yana son masu kyakkyawan aiki. Ashe haɗiye fushi kyakkyawan aiki ne. Afuwa ga mutane yayin da suka yi ma kurakurai malam kyakkyawan aiki ne. Dan ai sai ya rufe da wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyakkyawan aiki. Wa bidhalika tunalu mahamidu, to da haka ne ake samun yabo. Wa yuhrazu sana'un nasi, ake tattare kirarin mutane. Wa yusanu al'irdu, kuma ake tsare mutuncinka. Saboda an ga amma duka kau da fuska malam. Ai wane a wane yana da haƙuri malam. Ai wane akwai kau da fuska, sai ga duk inda aka zauna ana yabanka. An gane, ana ma kirari, ana kuma kare kimarka. Kama qala Shafi'i, kamar da Imamu Shafi'i ya faɗa, ya ce fala afu wa an jahilin aw ahmaqin adabun, na'am wa fihi lisawn al-ird ihlasu islahu. Imam Shafi'i ya ce fala afu, kaga afuwa an jahilin daga jahili kai mara afuwa, aw ahmaqin kowawa adabun, wannan ladabi ne a musulunci mai kyau. Kaga ai ba wanda ya ci mutuncinka da gangan ba, jahili ne, bai san kima ka ba, bai san darajar ka ba. Ina fatan an gane. Ko kuma wawa ne, shi da man ɗabi'a wawa ne, wawa in yi ma wuta sai ka ce he ka rama. Afuwa ga jahili, afuwa ga wawa, adabul ladabi ne mai kyau. Na'am, ya ce ƙwarai ma kuwa. Wa fihi lisawn al-ird islahu, kuma wani gyara ne na kare mutuncinka. Matukan zaka ringa afuwa malam, to zaka sa kuma daina keta kan zai. Wallahi masu wannan cin mutuncin naka da kiyaye ne wulaƙanta ka din, sai ka ga an daina, ba za a rinka haike ma ba. Amma yayin da kai baka da haƙuri, matuƙar an keta ka sai ka rama, to wallahi a rinka keta ka kenan kuwa. Kama kila wa kama kila, kamar yadda aka faɗa aka ce al'ahmaqu wawa la yubali ma qala, ai baya damuwa da abin da ya faɗa. Wala aqilu, mai hankali, ya ta'ahadul maqala, shi yake bibiyar maganar da zai faɗa. Amma wawa in ya faɗa ma magana kar ka damu da shi, dan shi baya kula da abin da zai ci. Mai hankali shine yake bibiyar abin da zai faɗa. Wa idza jahila alayka al-ahmaqu, idan wawa ya ma wauta, falabas lahu libasar rifiqi, ɗau tufafin tausasawa ka ɗora a kanka, kada ka ce za ka takura, kada ka ce za ka yi marwauta. Shine abin da duk annabi yake bade yayin da laraban ƙauyen nan suka zo suka yi wa annabi wauta, sai ga annabi ya ce a saurara musu, a saurara musu. Wani ya zo ya shaƙe annabi, ko shaƙe annabi ya ce ku dangin Banu Hashim ha kuke da nauyin bashi. Ashe da mun so yake jarraba annabi, ba Yahude ne, Zaid bin Sa'anata, ya ce duk wata alama ta annabtaka na ganta tare da annabi. Ya ce abu dai ne, shine fushinsa. Shi ya karanta a Taura, an gane ko haƙurin annabi ya rinjaye fushinsa, afuwar annabi an gane ta rinjaye rashin afuwarsa. Ya ce ban jarraba ta ba, barin jarraba. Shi shigo annabi har sai da mu'amala ta haɗa shi da annabi. Ai ta kake sanin mutum. Har annabi ya karɓi bashinsa. E zuwa lokaci kaza, kafin ranar sai ya zo ya shaƙi annabi, ba na bashi na, ha kuke da cin bashi, ha kuke da nauyin bashi. Sai da na Umara take ne ya zara takobi zai kaddamar da shi. Annabi ya ce a dakata, dakata, ni ya kamata kai wa nasiha, ka ce in daina cin bashi kuma in daina taurin bashi. Ya ce bawan Allah, haka muka yi da kai, yaushe muka za ka karɓi bashin nan? Kafin ranar ne fa. Kaga annabi bai da nauyin bashi kenan ko? Ka gane ko? So yake ya jarraba shi, dan ana ai ka fi fusata. Idan da a ce ka ci bashin ranar ta yi baka bayar ba, aka ƙara baka bayar ba, ai da dama zuwa keta koko. To ba kai wannan ranar ba, da wani dalili? Annabi yana dama ya rama, yana dama ya kace kace da shi, yana dama ya ce a ladabtar da shi. Amma annabi sai ya ce ƙyale shi. Ya ce ni ya kamata kai wa nasiha, ka ce a'a, daina taurin bashi. Na fata an gane. Bawan Allah, haka muka yi da kai, yau muka yi da kai, za ka zo ga bashin ka. Ya ce a je a biya shi. Idan an biya shi a linka masa saboda razana shi da kai. Haka annabi ya ce da sayyidina Umaru, ka je ka biya shi, bayan an biya shi a linka man linkin ba linkin abin da na karɓa. Ina take ne ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce wallahi na haka ne dan jarraba ka, kuma shaƙe fa annabi yayi a matsayin shugaban duk duniya. To idan wawa ya ma wata haƙuri ake, sharewa ake. Idan mai hankali ne shine ya kace ka ɗau mataki kamar yadda malam yake bade, kaga wannan da gangan ne.
An gane, saboda gangan ne, mai hankali ne, ka ya san ka, ka san shi, kawai ya keta ka, to shi ma wani sa'in sai ka taka mabirgi, ya ce a wani, kamar yadda za mu ji idan Allah ya kaddara mana mun shigo aljanibu suluki wala halaki sati mai zuwa, za mu ji irin waɗanda ake yafewa da waɗanda ba a yafewa, irin wanda ake kau da fuska da irin waɗanda ba a kau da fuska. Insha Allah za mu ji sati mai zuwa. Allah ka datar da mu, Allah ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta, Allah ka taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Wannan littafi gobe in Allah ya kaddara mana, akwai wani masallaci a nan wajen Shagari Kwatas, wajen zu, ƙarshen gidan zu, an gane, ana cewa gidan ainihin wato Kabiru Sani, Kabiru Sani, a gidansa akwai masallaci a gidan. Sun zo sun nema, sun nema, sun nema, sun damu sosai da yawa akan za mu sa wannan littafin Almuktafa fi Ahadisi Shama'ilin Nabiyul Mustafa. A duk Asabar ɗin farkon wata suka nema, so ɗaya a ainihin wata. Na ce to na yadda. Don haka kaga Asabar ɗin nan Sharaɗa ko da muke masallacin Sharaɗa ko ita muka ɗauka kenan. Sai sa wannan satin ba za a ganni ba. Shi ma littafin da muke, ina jin karatu ɗaya za mu yi man mu sauka, amma insha Allah sai mu bari ya yi sati na sama. Ka ganin kenan suna da Asabar uku kenan, an gane ko? Su kuma na ɗau Asabar ɗaya mun kai ta can ainihin wato wajen ka tafi titin Sabuwar Mandawari Sheka, inda za ka yi kwana Sheka, to ga gidan nan, ina fatan an gane. To na sa musu wannan littafin mai suna Almuktafa fi Hadisi Shama'ilin Nabiyil Mustafa, saboda cikin sauƙi za mu sauke shi. Hadisai guda 100 ne da ya tace mana ingantattu a cikin Shama'ilul Muhammadiyya, ya tsamo su ta babban malaminmu, an gane, Imamu Tirmizi, wanda mun taba karanta ta a nan Sharaɗa ma, mun taba yin ta Madatai ma. Littafi ne da yana da kyau, don littafi ne da ya tattara yana ɗabi'o'in Annabi da halayen Annabi da halittar Annabi, wanda wannan ma karatu ne da yake dole dole mu koyar da al'umma shi, ka san annabinka, an gane. To nan kuma sai ya tace mana sahihai ingantattu kawai guda 100. To sai na ga da bukatuwar mu yi su, don muka yi san Allah da daidai gurgudo, in kana son ka faɗaɗa sai ka je ka faɗaɗa. Duk irin wannan yana cikin ƙudurin taqribus sunna bayna yaday al'umma, a rinka kusanto da sunna kusa da al'umma. Kada ka ɗauko manya-manya littattafai a ce za a ja ya daɗe, amma waɗannan nan da nan sai mutum ya fahimci Annabi. To shine na ga littafin yana da kyan gaske. In Allah da gobe shi ma bayan magariba zuwa isha'i, duk Asabar ɗin wato farkon wata ita maka ɗauka, ita za mu ringa yi. Sai yasa saboda akwai wanda na san gobe za su iya zuwa can ne, sai yasa nake faɗe ba za su same mu a can ba sai dai sati mai zuwa in Allah ya yarda. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma subb alaina alkhaira sabban sabban, ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم، انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده.